Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye ya girma.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nela Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Nela kenan, ingantacce, tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
Kun ga ba fa nisa sosai. Mun kusa isa gida. Ya kamata ku sauka nan ku jira ni.
Wai idan muka tafi tare akwai matsala ne?
Akwai matsala. Idan kawu ya gan mu tare zai zargi wani abu. Musamman a irin wannan lokaci. Kuna gari yanzu gari ya waye.
A ka ga Mudassir, gaskiya in dai ba akwai wani abu da ka shirya a cikin ranka ba, ban ga amfanin ka ce mu tsaya mu jira ka a nan ba. Ya kamata mu je tare mana. Me haka?
Kun kuwa san waye kawu Umar kuwa?
Waye shi? Kai ka san shi.
Ɗan sanda.
Ɗan sanda?
Ɗan sanda ma ba. A babban headquarter 'yan sanda yake aiki.
Mudassir, kana so ka gaya min cewa fa yana babban ofishin 'yan sanda na jiha kenan fa?
Eh, a can yake aiki.
To amma me yasa baka gaya mana ba tuntuni ka ce mana kawun ka ɗan sanda ne sai yanzu?
To kun tambaye ni ne?
Me keke? Da Allah dan tsaya tsaya tsaya.
Kaga tsaya mana.
Kawai za mu jira shi a nan.
Tsaya.
Ni za mu tsaya ni da Awwal.
Da ba abin da na gaya muku kenan.
To kana ji na? Idan ka je dan Allah kai ƙoƙari ko ya za a yi. Dan Allah ka shawo kansa a dawo da kujerun nan dan Allah.
Kar ku damu. Ni kaina zan fi so ya dawo da su. Ku dai kawai ku jira ni.
Ok, to shikenan. Mu jira shi din soka. Bismillah.
Kyan hali zane iya fahimta.
Kar ku damu, be rest assured.
Wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
Mudansir?
Au.
Yaya? Lafiya na ganka da sassafen nan?
Na kwana, kawu.
Lafiya lau. Me ya faru, baka koma can Kebbin da aka tura ka sabis ba ne?
Wallahi na je, wata matsala ce ta dawo da ni.
Matsala? Matsalar mene?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba, ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Najib ya tashi kuwa?
Eh, ya tashi, Abba.
Wai kai me yasa baka so ka tashin kanin da safe kuna zuwa masallaci?
Wallahi ina tashin ya Abba, kawai yau ne muka makara wallahi, shi yasa ma ban ba abun nan ba wallahi.
Ku daina wasa da sallah.
Insha Allah.
Ya kamata ku daina wasa da sallah. Ku riƙa tsayar da sallah, ku daina wasa da sallah.
Insha Allah. Baba, ga wannan dalar muka tsinta a falo, ko taka ce?
A falo?
A falo muka tsince ta.
To ina tunanin wanda suka zo biki ne wataƙila wani yara. Amma dai shikenan, zan bincika ga ko nawa ye.
To, ta yi. To shikenan.
Ina kam suka dawo da ni, suka roƙe ni a taimaka musu a dawo musu da kujerun nan. Ko nawa za su ba da riba. Shi da dai musu alƙawarin zan zo in roƙe ka.
Shi wanda ya siyan mana da kujerun a ina ya siya?
A wajen wani dillali ya siya.
Shi dillalin a ina ya siya?
A wajen ɗan alhajin da yake da kujerun ya siya.
Shi ɗan alhajin ya sunan babansa?
Ban san sunan baban shi ba. Ni Auwalu kawai na sani, wanda shi ne shi ya kawo mun su.
Ka ce Auwalu kawai ka sani. To su sauran da aka siya kujerun a wajen su ya aka yi ka san su?
Eh, dama ta wajen Auwalu suka biyo, shi kuma ya kawo su wajena.
Ka ce har ka je Kebbi suka dawo da kai? Kiranka suka yi ne ko yaya?
A'a, zuwa suka yi har can suka taho da ni.
Suka bi ka har Kebbi suka dawo da kai akan kujeru? Nawa suka kashe wajen zirga-zirga?
Gaskiya ban sani ba, amma dai na san sun kashe kuɗi.
To su kujerun nawa aka siye su da za a yi ta kashe kuɗi haka domin a dawo da su?
Ni ma dai na musu wannan tambayar. Na ce da waɗannan kuɗaɗe da suke ta kashewa akan kujerun nan, me zai hana a sayi sabbi kawai a haƙura da wancan?
To sai suka ce ma me?
Shi ɗan alhajin ya fi kowa damuwa, saboda ya tabbatar mana cewa idan bai dawo da kujerun nan ba, mahaifinsa zai iya tsine masa.
Ka ce kayan sata muka siya kenan.
Eh, amma mu ba wurin ɗan alhajin muka saye su ba, ba mu san na sata ba ne.
Mudansir. To gaskiya ka zo a makare, Mudansir. Dan da jiya ka zo, da za ka samu wa'innan kujerun, amma na riga na ba da su kyauta.
Kawu, an ba da su kyauta ka ce?
Eh, ƙwarai na ba da su kyauta.
To amma kawu, wa aka ba wa kyautar su?
Kwamishinan 'yan sanda na ba. Domin ana biki a gidansa. Na je in masa murna, na tarar ya ba da kujeru a yi masa, kuma ba a gama ba. Shi ne kawai ne mai kyautan wa'innan kujerun.
Dama na ɗauka za a iya zuwa a roƙe shi, a ɗauko waɗancan, sai a sayi wasu sabbi a kai masa.
Mudansir, kamar ni zan yi ma kwamishinan 'yan sanda kyauta sannan in je in dawo da su? A ƙa'ida yau zan yi tafiya da yamma. Shi yasa na je gidansa jiya ne masa murna, domin ba zan samu zuwa wajen biki. Kwatsam da na je gidan sai na ji ana ta magana akan an ba wani kafinta kujerun da zai yi kuma bai yi musu ba. Shi yasa na yanke shawaran kawai in musu kyautan wannan kujerun.
Kawu, dan Allah idan akwai yadda za a yi a taimaka mana. Wallahi ɗan alhajin ne yana cikin matsala. Ni kaina na tausaya masa.
Ya san babansa yana da saurin fushi, zai iya tsine masa, me yasa ya sata masa kujera ya saida?
Tsautsayi ne. Shi kansa yayi nadama, a taimaka masa.
To ni gaskiya taimako guda ɗaya zan iya maka. Shi ma dan kai ne. Dan da wani ne ya saida min da kujeru ya zo min da irin wannan magana, wallahi kulle shi zan yi.
Na gode, kawu.
Abin da nake so da kai shine ka je ka sami yaron da ya sata kujerun, da dillalin da ya siya kujerun, da abokin naka da ya saida mana da kujerun, da kai kanka, ku haɗa kanku ku je wajen kwamishina ku ce ni na turo ku.
Kawu, ban gane mu je mu ce kai ka aiko mu ba. Idan ya tambaye mu me ya faru, me za mu ce masa?
Ku faɗa masa gaskiya, ba a yi wa 'yan sanda ƙarya. Ku ce ni na turo ku, sata kuka yi, a kulle ku.
Kawu, har da ni?
Har da kai mana. Ai abokin ɓarawo ɓarawo ne. Sai ku je, idan ya kulle ku bayan kwana 2 sai in je in roƙe shi, sannan a sake ku a dawo da kujerun. Iya abin da zan iya yi kenan. In dai ba ta wannan hanyar ba, To ni ban san wani hanyar da zan yi amfani da shi domin a dawo da wa'innan kujerun ba.
Kai. Gaskiya a wannan lokacin ya kamata a ce Mudassir ya dawo haka mana.
Gaskiya ne, amma ka sani ko wataƙila da ya je bai samu kawun nashi ba. Saboda ka fa san wasu mutanen fa idan suka je masallaci ba su dawowa da wuri wallahi har sai rana ta fito.
To ai mu kama akan hanya fa muka tsaya muka yi sallan nan.
Gaskiya dai ni ma dai sallan nan kawai shaf shaf ne wallahi na fito.
To, ni dai Allah ya sa abokin nan naka kai ya zo ya ha'ince mu.
A insha Allah ba zai ha'ince mu ba. Zai iya ƙoƙarinsa ya ga ya dawo da kujerun nan.
A ka gan shi nan ya dawo. Alhamdulillah. Hi. Na ji daɗin zuwan shi wallahi.
Mudassir ya ka dawo?
Mudassir, magana ake ma ka yi shiru, yi magana mana.
Mun haɗu da shi, na same shi a gida.
Me ya ce?
Mudassir, ka yi shiru, ka yi mana magana mana dan Allah.
Wallahi jiya jiyan nan ya ba da kyautar kujerun nan.
Ya ba da su fa kace?
Eh.
Waye ba?
Akwai matsala Adnan, kujerun nan ba za su karɓu ba.
Haba Mudassir, ni da kujeru na ka ce ba za su karɓu ba? Wannan wace irin magana ce, waye aka ba?
Kwamishina ya ba.
Kwamishina ba ce?
Eh.
Kwamishinan wuta ko na ruwa?
Kwamishinan 'yan sanda.
Kwamishinan 'yan sanda?
To, yau kuma da wuri za a makaranta?
Yau wallahi ina da fefa ne ƙarfe 7.
To ai ni na ɗauka kun gama.
A'a, saura in mun yi wannan saura guda ɗaya.
Wai na ce Salisu, MD bai kira ka yi ma magana akan issue ɗin nan ba?
Bai kira ni ba.
Kuma ko a department ɗinku babu wanda ya kira ka yi ma magana akan laifin da ake tunanin ka aikata?
Babu wanda ya neme ni. Kuma ai ko da za su yi wani abu ma sai bayan in result ya fita, a nan ne za a iya ganin kuma menene.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Bari in baka wannan kafin nafe.
Na gode.
Sai ka dawo.
Yawwa.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nila Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Naila kenan, ingantacce tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
Wai tun ɗazu mun yi jugun-jugun a nan. Ba wanda ya ce komai tun ɗazu.
To, ba dole mu jugun-jugun ba Awal. Yanzu tsakani da Allah da Annabi ta ina ma za mu fara mu je gidan kwamishina wai mu ce mun je an san kujeru? Tsakani da Allah ku duba wannan batun fa ku gani.
Ba kuka za ka yi ba Adnan. Tunani za mu yi mu samu mafita.
To ni kam duk mafitar da za mu samu ai mun riga mun samo ta. Da zarar mun koma wannan sai abun ya koma nan. Da mun dawo nan sai abu ya komo nan. Har yanzu mun kasa samun tsari guda ɗaya.
Adnan, tun farko bai dace ka je ka ɗauki kujerar mahaifinka ka sayar ba. Yanzu gashi gaba ɗaya mu mun shiga matsala.
Kawuna ya ba da shawara, amma ban sani ba ko za mu iya.
Wace shawara ya bayar?
Cewa yayi mu je mu samu kwamishinan 'yan sanda, mu ce masa mu barayi ne amma a mana afuwa.
Kai, haba. Ka je wani gido gafa. Gaskiya wannan shawarar ni bana ciki.
Mudassir, kai kam ka taɓa zuwa ofishin 'yan sanda? To ko ni kaina ba zan iya kai kaina in je in gaya musu cewa na yi sata ba. Gaskiya ya kamata wani daga cikin ku ya je ya samu kawo Mudassir ya ƙara mai bayanin nan ko za mu samu fita.
Ni ma abin da na ga ya dace kenan. Mudassiru, kai ya kamata ka je can ka faɗa masa. Idan ya ga ka matsa, wataƙila zai ji tausayin mu a je a karɓo kujerun nan a wajen kwamishina.
Na gaya muku kawuna babban ɗan sanda ne. Yanzu ma da na je masa da wannan zancen ba ku ji irin tambayoyin da ya riƙa yi min ba.
Ji mana, idan har ba za ka koma ba, to ka dawo mana da kuɗinmu. Don ban ga amfanin mu ɗauki naira miliyan 5 mu baka ba, ba tare da kai mana aikin ko sisi ba.
Kamar ya ban yi muku komai ba. Tun jiya kuka je har Argungu kuka ɗauko ni. Ko isasshen bacci ban samu na yi ba, Adnan ya tashe ni. Ba mu karya ba tun ɗazu muna ta faɗi tashi, sannan ba ku ga abin da na yi muku ba.
Mudassir, mu ba mu ɗauko ka don ka ba mu izini ba. Kawai mun ɗauko ka ne don ka je ka dawo mana da kujerunmu. Idan ba za ka dawo da kujerunmu ba, ka mayar wa Adnan kuɗinsa kawai.
Ƙwarai kuwa, ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. To da haka ku banni na ji da sara ɗaya mana.
Adnan, ai ba kai kaɗai kake ruwa ba. Ni ma nan da na zuba kuɗina ina cikin ruwa tsindim.
Awalu, ka tura mishi da account number ka yanzu nan ya sama miliyan 5 ɗinka.
To shikenan, na ji. Amma tun da ni na je, idan na koma yanzu zai fara zargin akwai wani abun da ake ɓoye masa akan kujerun nan. Ina ga kamata ya mu samu wani ya je, sai mu jira shi mu jiya za su yi.
Waye kake tunanin zai je kenan a cikin mu?
Ba ku ba nake nufi, wani daban.
To wa kake nufi?
Ina shi wannan dillalin da kuka ce shi ya fara sayan kujerun?
An ji mai dillali kenan fa kake nufi fa.
Eh mana, tun da shi bai je ba, ta yiwu idan ya je ya shawo mana kan kawo ya yadda a dawo da kujerun.
Ka ga Mudassir, ni fa tuntuni mun riga mun cire ɗan Jummai a cikin wannan tafiya. Saboda haka yanzu ni ban so a ƙara dawa da shi gaskiya.
Ba na ji zai zamo matsala don an sake dawo da shi. Kawai mu sa shi ya je ba tare da mun ga masa asalin me yake ciki ba.
Ma'ana kenan idan na fahimce ka, shi ɗan Jummai za mu tura shi ya je, idan aka yi nasara shi kenan?
Ni ma haka nake nufi.
To idan aka kama shi fa?
Ba ma fata a kama shi. Ya kamata mu riƙa kyautata zato.
To ai in dai haka ne kaga ya zo cikin sauƙi. Kaga idan aka kama shi to aƙalla mun san girman matsalar kenan. Don haka mu ma ya kamata mu yi taka tsantsan saboda ka a kama mu. Wannan hanya ce mai kyau a tunanina.
Tunda kowa ya amince, to shikenan ku tashi mu je, dan na san yanzu ya riga ya fito, za mu same shi.
Bai kamata dukan mu uku mu je gurinsa ba. Idan muka je dukan mu zai tsorata. Ya fahimci rami muka haƙa masa muke so ya faɗa. Kamata ya ɗaya daga cikin ku ya je ya same shi.
Adnan, kai ya kamata ka je. Tunda kai ne ka bashi kuɗi kuma bai maka aikin komai ba. Ni kuma za mu tsaya tare da mudan a nan. Kai kawai sai ka tafi.
To shikenan zan je. Amma fa ka san mutumin nan fa mayan kuɗi ne. Yanzu yana gani na ya ga kuɗi. Dan yanzu ina zuwa mai da wa'innan maganganun zai ce sai mun biya shi.
A'a, wannan ba wani matsala ba ne ba. Ka je kawai, idan ka je sai ka mun waya. Ko ma nawa ne ni sai in tura mishi.
To a ina zan same ku idan na taho?
Ga waya nan, kawai sai mu yi waya.
To shikenan, bari na je. Bismillah.
To amma me yasa kuke ta kashe kuɗi a kansu? Kun kuwa san nawa kuka lalata daga fara neman kujerun nan zuwa yanzu?
Madan Sirru, baka taɓa wayan gari kaga babanka ya yi fushi zai tsine maka ba. Shi yasa baka san halin da Adnan yake ciki ba.
Na fahimta. Abin da kawai ban fahimta ba shine me yasa shi da yake ciwo daban, kai da kake sha masa magani daban?
Ban gane Hausar ka ba.
Ina nufin damuwar tasa ce, amma kai ke kashe kuɗi.
Eh, ranta mishi nake. Idan aka dawo da kujerun nan za mu yi lissafi ya bani kuɗaɗe na gaba ɗaya.
Allah shi kyauta.
Amin.
Tari, ka yi magana da wani kama gidan nan, ya tabbatar ma da za su samu kuɗin nan yau?
Alhaji, mun yi baka-baka da shi, ya tabbatar min da cewa za a samu wannan kuɗin, saboda jiya ina ƙofar gidansa har ƙarfe 1 na dare, saboda an tabbatar min da cewa sai dare yake dawowa, kuma ban taho ba sai da muka na tabbatar mun haɗu mun yi magana.
Abuja zan tafi, kuma ka san me zai kai ni Abuja nan. Ka kira mutumin nan a waya, idan bai shirya ba, kawai a nemo mai sayan gidan nan ba mu kuɗin nan yau.
Alhaji, a ganina tun da ya ce a bashi zuwa gobe zuwa 12 na rana, mu jira lokacin ya yi mana kawai.
Ya za ka tsaya har sai 12 na rana lokaci? Ka san halin mutane fa mutane. Ya kamata ka taɓa shi yanzu, za ka iya can ya manta abin ma da kuka da shi, ya kama wani sabgar ta daban. Amma idan ka taɓa shi yanzu hankalinsa zai dawo kan wannan magana tamu.
Eh, to kuma fa haka ne fa. Bari in kira shi.
Hello?
Barka dai ciyaman. Muntari yake magana.
Wani Mutari?
Muntari ejen ne wanda ya tura Malam Musa gidanka jiya da daddare.
Na gane. Eh, na gane. Amma ka san saboda ban yi sabin ɗin namban ka ba, shi yasa. Malam Mutari, ya garin ne, ya ake ciki?
Ok, za ka gane tare da Alhaji wanda yake da gidan nan.
Ok, na gane, ya ake ciki?
Ah, kai za mu tambaya. Gashi gari ya waye, an jima fa muka yi da kai za ka kawo mana kuɗi.
Ba matsala Malam Mutari, kar ka damu. Akwai kuɗi insha Allah, zuwa anjima zai zama ready.
To dama na gaya ma Alhaji zai yi tafiya. Kuma kuɗin nan da su zai tafiya su yake jira. Idan an san da matsala a gaya mana mu ɗauki mataki tun da wuri.
A'a, ina son gidan nan, kar ku sai da shi. Insha Allah zuwa anjima daga na haɗa kuɗin nan za su zama ready.
To kar ka mance, idan ka bada kuɗin gidan akwai 10% kuɗin agent da kuma kuɗin takarda.
Babu matsala, duk za mu ji da wannan. Ka bari dai kawai zuwa anjima zan kirawo ka.
To shikenan, ina sauraron ka. Eh, to. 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 Alhaji ya ce masu saurare shi zuwa anjima zai yi ƙoƙari, tabbas wannan kuɗin zai haɗo su.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Miliyan 50?
Eh, ya yi tsada ne?
A'a, bai tsada ba, ai gidan yana da kyau. Kawai dai ina mamaki ne.
Mamakin me?
Awalu, dama duk ganin da nake ma kana da naira miliyan 50?
Ban da su, amma in Allah yadda zuwa anjima za su zo.
Ka ce zuwa anjima Allah zai kawo naira miliyan 50?
Insha Allah, kai dai kawai ka sa ido.
To, ta ya za a yi ka samu naira miliyan 50? Me za ka sayar?
Na ce ma kawai ka sa ido.
Ok. Awalu, kun ɗauke ni gara kai da wancan gayin.
A'a, ban gane mun ɗauke ka gara ba, me kake nufi ne?
Look, Awalu, ka gaya min gaskiya, idan ba haka ba, zan je in samu kawuna DSP Umar mu sake tattaunawa.
Me za ka gaya mishi? Ba ɗazu ka je ka same shi kun tattauna ba?
Abinda na je na same shi ɗazu muka tattaunawa daban, abinda yanzu kuma zan je in same shi mu tattauna daban. Saboda abinda na je na gaya masa ɗazu ƙarya ce, amma abinda zan je mu tattauna yanzu da shi shine ainihin gaskiya.
Mudan, wai me yasa kake magana haka ne? Ya na ji muryarka gaba ɗaya ta canza ne?
Za ka gane abin da nake nufi ne idan kuka ga 'yan sanda sun zagaye ku kai da Adnan. Ba ni za ku yi rufa-rufa ba?
Mudan, me za ka je ka gaya mishi dan Allah?
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.